Tambayar mu ta gaba take cewa karanta Suratul Kausar.
Suratul Kausar?
Eh.
Lilafi ko?
Suratul Kausar.
Suratul Kausar lilafi kenan?
Suratul Kausar.
Qul ya ayyuhal kafirun. Ita ce? Gamun gamun.
Ina ɗaya na karka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ila kausar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Da wannan tashar Afirka TV 3 ta tanadin kyautar littafin Allah, wato babban kundi Alkur'ani, ta ce a baka shi saboda wayannan tambayoyi da ka amsa.
To masha Allah, na gode. Ina Afirka TV barka. Ina musu barka, fatan alheri. Allah ɗauka wannan gidan TV mai albarka. Allah ƙara kare su da faɗakarwar da suke wa mutane.
Tambaya ta gaba take cewa karanta mana Suratul Kausar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Kwarai da gaske. To masha Allahu, Malam Rabilu ya amsa mana tambayoyi kamar yadda muka nema, kuma muna ta murna tashar Afirka TV 3 ta yi tanadin kyauta ta babban kundi, wato Alkur'ani, domin ka je ka ci gaba da ƙara faɗaɗawa da zurfafa, duk da dai ba a ƙare wasa gudu, to amma dai zai taimaka ƙwarai da gaske domin a ci gaba da tilawa.
To shikenan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana fahimta da basira a cikin wannan Alkur'ani mai girma.
Ga ita mun sallami baba, sai kuma mu nemi wani. Take cewa karanta mana Suratul Kausar.
Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Masha Allahu, baba ya lashe wannan zango.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu sauraro, kun ji dai yadda aka karanta Suratul Kautsar, wanda wannan Suratul Kautsar tana daga cikin surori makkiya wanda Allah subhanahu wata'ala yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bishara da tintini akan cewa inna a'tainaka al-kautsar, hakika mun baka alkhairi mai tarin yawa, wanda daga cikin wannan alkhairin akwai kogin Alkautsar, wanda in aka sha shi ba a ƙara jin ƙishin ruwa. Sannan don haka duk ni'imar da Allah ya maka, Allah yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa fasalli li rabbika wanhar, kake bauta ga ubangijinka ta hanyar yin sallah, wanhar kenan kuma kake yin yanka ko kake yin suka daga nan abin da ya shafi raƙumi. Sannan aka lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da yanayin cutar da shi da Qurayshawa suke yi da cewa inna shani aka huwal abtar, hakika wanda yake ƙinka yake gaba da kai shine mai yankakken baya, ba kai ba, kai za a yi ta ambatonka har zuwa gobe alkiyama. Don haka an karanta wannan sura, hakika an yi ƙoƙari, kuma ana da buƙatar a ƙara ƙoƙari a san sunayen surori, domin haka yana da matuƙar muhimmanci a matsayinmu na musulmai waɗanda muka taso a cikin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.